Bakin cikin ɗan kaza ba zai iya doki ɗan shirwa ba. Ina General Musa yake? Ina sojojin American suke? Ina Tomahawk bombs na Amerika wanda ake jefawa a hamada a Sokoto suke? Wannan tambayoyin za su ci gaba ba iyaka. Ina ma iya tambaya, ina Nuhu Ribadu yake? Ina sababbin hafsoshin sojoji da na 'yan sanda wanda aka canja su, ina suke? Tunda sojojin Amerika suka jefa waɗansu bama-bamai a jihar Sokoto, wanda har yanzu babu cikakken bayanai na irin nasarar da aka samu, kuma waɗannan bama-baman ma ina aka aika su, tunda bayani ma ya nuna cewa inda ma aka aika da waɗannan bama-bamai ba a taɓa ma an yi rigima ko na 'yan ta'adda ko na 'yan bindiga daji a waje ba. To kenan akwai lauje cikin nadi. Tunda waɗannan sojojin Amurka muka ga sun sauka a ƙasar nan da kuma suka jefa waɗannan bamai-bamai, 'yan ta'adda, 'yan Boko Haram, 'yan ISWAP da sauran duk 'yan bindiga suna cin karensu ba babbaka. Arewa ba ta shiga cikin matsananciyan kunci da hare-hare kaman yanzu. A jihar Kwara, a garin Wuro, haka 'yan ta'adda na Mamudawa suka aika da wasiƙa za su zo wa'azi. An sanar da hukuma, hukuma ba ta yi komai ba. Haka waɗannan 'yan bindigan sun zo sun kawas da al'umma a doron ƙasa gabaki ɗaya. A can dajin Kasuwa a jihar Kwara, haka ma 'yan bindiga suka tafi suka yi ma mutum 61 yankan rago. A jihar Kaduna, a kudancin Kaduna, coci-coci guda uku a rana guda, haka waɗannan 'yan bindiga suka dinga bi kansu suka saci mutane 177. 'Yan sanda bisani suka yi musu cewa karya ne, kuma wannan musunsu mun gane cewa sun yi ne domin waɗannan 'yan bindigan su samu sararin isowan zangonsu da mabiyan Isa Almasihu da suka sata a ranar Lahadi. A jihar Plateau, a ta wajejen Wase da Kanam, 'yan ta'adda suna kai farmaki a kowane rana, sace-sacen mutane da kuma kashe jami'an tsaro, suna cin karensu ba babbaka. A haka a tama a Benue, bayan zuwan sojojin Amurka nan, 'yan ta'adda sun tafi daga wajen suka yi kai hari ma wasu al'ummomi, sun sace mutane, sun kashe mutane. A yanzu da muke magana, Boko Haram wanda ake cewa an gama da su, yanzu Boko Haram suka dawo suna nan suna ta kashe-kashe, suna ƙwace yankuna, suna ƙwace wurare tun daga Borno, yanzu sun kai har jihar Adamawa. Sun kashe manya-manyan shugabannin sojoji, kuma sun tada barikin sojoji, zangon sojoji da yawa. In an koma jihar Zamfara, a kowane wayewan gari 'Yan bindiga suna kai hari, suna sata mutane, suna kashe mutane, suna yanka mutane, suna wa mata fyaɗe, suna kai mata daji su nuna su a bidiyo suna kashe-kashe. Haka ma jihar Katsina, haka ma jihar Sokoto, haka ma jihar Kebbi. To abin tambaya a nan shine, shin wannan zuwan sojojin Amurka ba ta daɗa rurawa 'yan ta'adda wuta kuma sun samu daurin gindi ba? Ina shi General Christopher Musa, wanda aka ce tun da an naɗe shi yanzu ministan tsaro komai zai lafe? Christopher Musa, ina kake? Kana na kuwa? Tun da muka jika kana bayanin juyin mulki wa Tinubu, kana faɗa irin abin da wai da su yi nasara da za su samu, ka ɗauki lokaci kana kumfa a baki kana bayani. Tun da aka shiga kashe 'yan Najeriya da mutanen Arewa, ba mu jika kuma ba. Christopher Musa, lafiya kuwa? Anya shugaban ƙasar Najeriya yana da cikakken bayani na waɗannan abubuwan da yake faruwa, ko kuwa sai shi dai kakan shi ta yanka saka? Ba mu gane barcin makaho ba. Akwai lauje cikin nadi. Mutanen Arewa, ku farka. Idan dai kun ci gaba da daurawa karya gindi, kawai gwamnoninku abin da suka iya shine canja sheka zuwa APC, suna sai da al'umma, suna sai da ku. To ina so in tabbatar maku, kada ku karaya, akwai Allah. Wannan Allah na iyayenmu na magabata yana nan. Cikin yardan Allah za su ji kunya. Matasa, ku tashi. Matasa, ku tashi. Matasa, ku tashi. Ku bar bin yan banza da yan bata gari waɗanda abin da suka sani kawai yanzu maganan zaɓe mai zuwa. Idan an ci gaba haka, ban yi tsammani za mu ma kai wancan lokacin kafin a yi zaɓe ba. Amma zuwan Amerika da nada Christopher Musa da abin da su Ribadu suke yi da abin da shugaban kasa yake yi, akwai lauje cikin nadi.